Za a iya samun sauƙi kamar a yanzu. A da sai ka wahala, ko a ƙafa ko a doki ko wani abu. Kuma ko da ba da can can ɗin ba ma, an san yawancin tafiyar da ake yi zuwa gurin neman aure da nisa da sauransu, akan samu sarewa. Watakila daga baya idan ya samu wacce tafi waccan kusa, sai ya ƙyale waccan ya tsaya ga wannan. A nan kuma ita wasu tunanin iri daban-daban, ko yaudara ko a'a ko shariya ko wulaƙanci ko wani abu. Wannan wata gabar ce ta daban. Idan muka duba a yanzu kuma, kusancin nan da ake samu da mannuwa da ake da juna da kyalewa da ake yi da iyaye ke yi a dinga wani irin zance waɗanda babu tarbiyya, ko kuma duk da dai ilimi gaskiya alhamdulillah, za ka gama ce ka yi tunanin ba ta da ilimi, amma ba maki kai matsayinka na Ustaz ta makere ka a sanin wasu daga cikin hukunce-hukunce. To amma da yake batu ake na so, shi so yana rikidar da abubuwa iri daban-daban. Duk iliminka da iliminki, duk fahimtarki, so zai iya cire wannan ilimin ya ajiye a gefe ya yi nasa aikin na daban, musamman idan mugun bawa ya shigo cikin lamarin, shedan kenan nake nufi. To zai iya shigowa ya nasa aikin, ya rabu da iliminki ko tarbiyyarki ko hankalinki a gefe. Shi yasa kamar yadda wasu masana, ko da ba musulmai ba ne ko ce ba Hausawa ba, suke batu na shi so, ko a turanci suke cewa so ba shi da yare ko kabila ko addini. Amma duk da dai mu ba za mu ce hakan ba, musamman addini ya kamata mu dinga saka a cikin komai, wanda shine na gaba-gaba, a mafi a'ala wanda ya kamata a duba, kuma mafi alkhairin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shawarce mu da a duba kenan. Matsaloli da nake duba akan batuna wannan zamani, zan yi kira ga, zan duba abubuwa guda biyu ko uku a taƙaice. Abu na farko, ya kamata a ce iyaye wato su koya wa yaransu sanin menene kunya. Sanin menene kunya. Za a ga kamar an makara, ba a makara ba. Tun daga yarantarsu, ƙananan yara, ko in ce ƙaramar yarinya za ta fita waje, watakila daga ita sai 'yar kamfe, "Dawo, dawo, dawo, kar 'yan maza su ganki." Duk wannan abu ne na koyar da yara kunya. Ko ba riga a jikinta, "A'a, dawo, dawo, kin ga kin fita da jiki sai ka ce kaza kaza." Duk mata sun fi ni sanin ire-iren abin da za su gaya wa 'ya'yansu da za su guji yin wani abu. Wani abu na tsoratarwa ne, wani abu kuma na kamar da wasa da dariya an ilmantar da yaro abin da zai guda. Shi kuma yaro idan ya ɗauki abu yana riƙewa ne fa har girmansa. Yawanci abin ya nemar yawo ne, kuma yana ƙara developing a kalmar turanci, yana ƙara faɗaɗa har ya kai ga ilimin da yaro zai fahimci menene wannan abin. A dalilin haka za a iya fahimtar inda 'ya'ya suke gane cewar ana da matsala tsakanin uwa da uba. Tun ba sa fahimtar menene faɗa, har wata rana za ki ji ɗaya ta cewa, "Umma, ya na ga kuna faɗa, ko na ga abba ya nemi ki faɗa?" Saboda ba a kiyaye wasu abubuwan ba na tarbiyya ko kuma ilmantar da su ko fahimtar da su menene kaza da menene kaza. To a yi iya ƙoƙari wajen fahimtar da 'ya'ya ƙanana, maza da mata, sanin muhimmancin menene kunya. Kunya a wajen tarbiyyarsu, kunya a mu'amalarsu, kunya a zamantakewar tsakaninsu da 'yan uwansu a gida, musamman ma tsakanin bambance-bambancen da ke tsakanin ɗa namiji da mace waɗanda an san su. Ba wai lallai sai sun tasa sun kai manzalin 'yan mata waɗanda sun isa a nemi aurensu ba. A'a, daga yarantar sosai hankali bai ma shige su ba, wannan shine hankalin da za a ba su. Abu na biyu shine wanda kuma shine mafi a'ala, ilimi sai tarbiyya. A ilmantar da yara, a sasu a makarantun da za a fahimtar da su sanin Allah da bin dokokinsa da tsoronsa. Idan tsoron Allah ya shiga zuciyar mace ko ya shiga zuciyar yaro, tabbas zai girma da wannan tsoron Allah. Ya san duk abin da yake yi dole akwai mai kula da shi, akwai hududun lahi a kansa, wanda kuma ya ga iyayensa suna kiyayewa ko kare wasu daga cikin waɗannan dokoki na Allah, ba sa so su fada cikin azabar Allah. Ilimi dai, musamman na addini da na zamani, Zai wayar da yaro fahimtar illolin da ke cikin tsarince ko in ce zance na wannan zamani. Abu na gaba da na ce tarbiyya shine tarbiyya ta yi watakila wasu ba su da halin da ɗa zai samu ilimi har ya kai ƙololuwar da ake nufi, amma kiyayewa da hankali da kawar da shi daga abin da zai munana wa wasu ko saɓa wa wasu ko saɓa wa kansa, shi ma wannan tarbiyya ne. Ba lallai sai ka haddace ƙur'ani ga baki ɗaya da hadisan ma'aiki da wasu daga cikin littattafai na addini shine tarbiyya ba. Hanya ce ta neman tarbiyyar kuma wacce tafi dacewa, shi na kawo ta a karo na farko, wato ilimi. Amma idan kuka duba magabatanmu ko in ce iyayenmu, babu ilimin da yawa kamar yanzu, babu karatun da yawa kamar yanzu, amma za a yi abu ana tsoron abin da zai je ya kawo. Kaga wannan ma tarbiyya ce. Ana yin abu ana tsoron me zai faru bayan na yi, bayan abin nan ya faru na fita, ko kuma a'a, bayan wani lokaci kaɗan ya za a kalle ni ko ya za a kalli 'ya'yana ko jikokina. Gaskiya abin da yasa nake mai da hankali akan iyaye, saboda haka kuka fi yawa a nan gurin. Da kamar matasan ne ko 'yan mata su suka fi yawa a nan gurin, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce na kawo su, wanda a dalilin haka ne ma yasa na iya ƙoƙari na wajen ƙoƙarin yin ko in ce wallafa littattafai da nake tunanin su fito watakila nan da babbar sallah ko kuma bayan ƙaramar sallah akan menene soyayya. Za a fahimci menene soyayya. Shin na ma isa in yi? Ya ya kamata in yi? Shin ni kaina ɗin nan na cancanci a so ni? Me wato me da me da me na haɗa ko na tattara wanda na cancanci a so ni a matsayina na ya mace? A kyau ne da ni shikenan ya wadatar? Ina da cikakken hankali ko bani da ita? A'a, iyayena sun sama min mutuncin da ya cancanci a so ni? Kafin fa a je ma a nemi aurenki, a soki ma tukuna. Duk da yanzu soyayyar da ake yi ana so ne ba dan auren ba, kamar yadda na faɗa a farko. Ana so ne kawai dan sharholiya, dan shagali, dan daɗaɗawa zuciya. Tabbas waɗannan abubuwan su ne sanadin abin da ke assasa so a cikin zukatan ɗan adam. Abu ne na sha'awa, nishaɗi ko kuma buƙata. Alal misali, baki misali da abinci. Idan ka ji yunwa, kai ka san kana buƙatar ka ci wani abu ne. Me yasa ka fahimci kana jin yunwa? Ya aka yi ka san kana jin yunwa? Ashe akwai sinadaran da Allah ya halitta a cikin jikinka waɗanda suke narkar da abin da ka ci a baya su koma masu inganci, su je su ma inganci a jikinka. Waɗanda za su koma gayadi su tafi can ka je ka fitar da su, to sun ƙare, jikinka na da buƙatar sabon abu. Akwai su waɗannan sinadaran bila adadin a jikin ɗan adam, tun daga ƙwaƙwalwa zuwa zuciya da sauran sassan jiki, wanda su za su ankarar da kai kana da buƙatar karɓi wani abu a cikin jikinka, waɗanda kuma aikinsa yana zuwa ne zuwa ga bakinka har kan harshenka, wanda shi zai baka menene ɗanɗano, me kake da buƙata. In ka sa a baki, tabbas jiki zai karɓa har ka haɗe ya zauna a ciki. Muka yi bincike akan waɗannan sinadaran, menene dangantakarsu ko alaƙarsu da so. Tabbas suna da dangantaka mai ƙarfin gaske, waɗanda su ma a cikinsu akwai da yawa daga cikinsu waɗanda suke assasa menene so a jikin ɗan adam kafin ma ya kai ga soyayya. To a hanya wajen da ake amfani da shi a gurɓace, shi yake tabbatar, shi yake haifar da matsalolin da ake fuskanta, waɗanda muke neman mafitarsu a wannan lokaci. Suna yawaita daga lokacin da kake kallon wacce kake so tana kallon ka, suna ƙaruwa, suna tsartuwa, suna ƙara faɗaɗa. Sai mutum ya dinga jin ai wance ta gama mun komai, ina kallon ta ma ji nake tamkar abinci nake ci har na ƙoshi. Ita ma tana yi mar kallo, ai duk sanda yake tare da ita duk duniyan nan ji take gata a gajimare ma tana ta ma yi fuffuke tana tashi a sama. Ba ta jin yunwa, ba ta buƙatar ganin kowa sai shi, ba ta wata buƙata sai abin da zai fito daga bakinsa, waɗanda waɗannan kalaman watakila a wannan lokacin ma yake ƙirƙirar su, idan ya tashin an ce maimaita bai san yayi su ba. Zamanin kenan.
Zamanin kenan. To abin da zai taimaka mana in kawo batun a taƙaice, saboda zan so a ce mu dan ƙara taɓa alli da ku kamar yadda Hajiya Atine ta so a yi ba a yi ba, ko da mutum biyu ko uku mu samu mafita a tsakaninmu. A duk da dai mace ɗaya ce, Zulaihar, da ta ɗan ba da gudunmawarta. Kamar yadda na kawo batu na ilimi da tarbiyya, don Allah a riƙe waɗannan, suna da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma kar a yi tunanin an makara, ba a makara ba, tun daga yaranta a soma, ba san zamanin zai zo a gaba ba. Saboda a yanzu muna da wasu abu da ake kira 'yan matan iyaye. A yi min haƙuri, mace ce shekarar ta 30, amma ta haifi 'yar da ita ma ta isa aure. Shekara 30, wata 'yar shekara 40 ɗin ma tana da jika. Shekara 30 ta, na san kun san da hakan. To kun ga ita yanzu akwai wata 'yar shekara 30 ɗin da ita ma har yanzu budurwa ce, bata yi aure ba. Shi sa na ce 'yan matan iyaye. To kar a dinga duba cewar ai 'ya'yanmu sun zama ƙawayenmu. Irin kunyar na da ake yi a da na koyawa 'ya'ya waɗanda yanzu babu su. Sunan ɗan fari ba a iya kamawa a kira ko 'yar fari, amma yanzu kaga duk da dai ba laifi ba ne jan 'ya'ya a jiki ta nan a tarbiyyantar da su, a ilmantar da su, a nosar da su irin abubuwan da ya kamata su sani na daidai da ba daidai ba, alheri ne. Ba kawai a tafi a sharholiya ku yi hira da yarki, ku ɗaga hannu ku shewa ku tafa, ko shi kenan aikin zama ƙawata. Ta ina? Ta ina ana hakan? Amma ya zama sila ko hanya ko kafar da za a bi wajen ilmantar da su wasu abubuwan da ya dace. Dole a matsayinki na mai shekaru kaɗan, 30, 30 da kaza, 40, kina da abin da za ki giya wa 'yarki wadda za ta fahimci irin samarin da take kulawa ire-irensu. Wane ya kamata tabbas ya zo gidanmu, wane bai kamata ya zo ba. Wane ya kamata tun a lokacin da, kamar yadda wannan baiwar Allah ta yi bayani da take tsaye a nan lokacin, idan ka kula ni in ce maka ka zo gidanmu. Ai ba ko da yaushe ake haka ba. Akwai wanda da kin gan shi kin san bai cancanci ma ya kula ki ba. Duk da ba lallai kina daga cikin ajin da ake nufin cewar kina da ajin da ba kowa zaki ba wa dama ba. A ai ajin mace shine kamilancinta, sanin ya kamatanta, sanin mutunci da darajar iyayenta, ko in ce gidansu. Kamar da magabata suke cewa mutuncin ya mace yana gidan aurenta, to mutuncin budurwa yana gidan iyayenta. Ba kowa zaki ba wa dama dan ya tsaye da ke a hanya ko dan ya ganki ya zo gidanku, ya zo ya fara magana da ke, ki ce samu iyayena ba. Akwai wanda bai isa ba, darajarsa da kimarsa ba su isa ma su zo gidanku ko su je wurin iyayenki ba. Irin wannan sai ki san yadda za a yi ma ki kawar da hanyarsa kafin ma ya kawo miki rashin kirki gidanku. Idan kin fahimci haka, za ki iya yin haka. Balantana kuma ki bari ya zo har gida, ya zo ya salallaba, ya ja ki da wasu zantuka da hirarraki, ya yaudare ki ko ya cuci rayuwarki. Wannan kenan. Abu na gaba da zan duba shine ƙari dai akan batu da muke na neman mafita. Baya ga waɗannan abubuwan da na faɗa, shine tun da zamani ya zo, wayewa ta kai duk abin da ake nema ana nema a intanet. To ba komai aka gani a intanet za a yarda da shi ba. Ba duk abin da ka gani don wani ya wallafa rubutu akan ai wane da wance sun yi soyayya, ga irin mafitar da suka samu har ta kai su ga gaci ba, kai ma bari ka bi wannan manufar. A'a, idan ba mu manta ba, akwai abin da Hausa ake kira gaman jini. Tabbas dan wane ya yi amfani da salo kaza da salo kaza ya samu mafita a soyayyarsa, ya ribaci wacce yake so ko ta ribaci wanda take so, ba lallai kai in kai amfani da wannan tsarin ka tsallake ba. Ta yi watakila wannan da ya zo maka ka ba shi dama ne, saboda a wannan zamanin 'yan mata suna ba wa kowane irin saurayi dama. Wai suna tunanin watakila daga cikinsu za a samu kwalli ɗaya tilo ɗin da za a iya riƙewa har a yi aure da shi. Akwai wanda jininku idan bai gamu ba, duk sakin fuskanki, duk iya kalamansa, duk soyayyar da zai nuna miki, sai an zo an rabu a gaba. To amma kafin rabuwa fa, wancan mummunan manufar da izo da ita, watakila idan shan mintin ne ya shanye mintin ki ya tafi.
Idan yaudara ce, ya gama yaudara ki ya tafi. Idan ribatar ki ne, ya gama ribatar ki ya tafi. Ke kuma ba maki kina nan kina farin cikin Allah ya raba ki da kaya. Shi fa abin da ya zo nema ya samu ya tafi, ba kayar ba ce. Ya riga ya gama, ya gama da ki, ya samu abin da yake nema ya ta dama abin da ya kawo shi kenan. Abubuwa da dama suna faruwa. Muna samun, akwai bigiran da muke yi na a cikin shirin da nake gabatarwa na Soyayya Ruwan Zuma, da muke yi na labarin soyayya. Muna jin labari iri daban-daban, iri daban-daban na cin amana ko cin fuska ko cin mutunci. Zan ƙara kira, duk da dai baya daga cikin abin da na tsara a ƙarshe. Iyaye a kula, ko in ce 'yan mata ku kula sosai da sosai, saboda akwai samari da dama, na'am, akwai samari da dama waɗanda a wannan lokaci suna abu uku wanda mun sha faɗa a rediyo, wanda ababen nan guda uku suna cutar da 'ya mace duk tarbiyyarta. In dai ba Allah ya kiyaye ba, sai ta zama daga saliha ta zama fajira. Abin da ake kira irin zancen nan da ake da manufa kai da ake zuwa da shi na bata lokaci, kashe lokaci da kuma rage lokaci. 'Yan mata suna yi, samari suna yi. 'Yan mata suna kula wasu baya ga cewar sun san wanda suke so na gaskiya a zuciyarsu, wanda kuma watakila shi za su aura, ta yi ma an riga an tsaye da lokaci ko kuma an tabbatar musu da cewar su shi za a ba su. To amma ana kula Audu, ana kula wane da wane da wane a gurare daban-daban, saboda ana cike lokaci. An sa miki shekara ɗaya, to shekara ɗayan nan ba wai tunda shi wannan sai sati-sati ko wata-wata yake zuwa, bari ki cike ragowar kwanakin da wasu. Shine cike lokaci. Kina kula wane yana zuwa yana miki hirarraki. Hirar na kuma da kike gani, wallahi yana ratsa zuciya sosai da sosai. Wata kuma ta sakankance saboda jahilci da daƙiƙanci da kuma rashin sanin kanta da martaba da darajarta na 'ya mace, da irin fifikon da Allah ya fifita ta, ya ɗaga ta sama ya haska wa duniya, da darajojinta da ya ambata Alƙur'ani, da wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kawo na kare mutuncin 'ya mace, duk ta yi watsi da su. Har ta bari tana tunanin tunda wani zai aure ni, har ma an sa lokaci, bari in yi abin da na ga dama, ai zan shiga gidan wani. Mun san ana haka. Ba abin da ba a yi a ƙananan sorayenmu, a cikin lungunanmu, a gidajen abokanmu, a otal-otal da muke da su, da tunanin cewar fa ai lokaci kaza wani ɗin nan da na tsaye da shi zan aure shi. Me amfanin ki kai mar sauran miya, ki kai mar siɗi? Ina tsakaninki da Allah da ya halicce ki? Ina tsakaninki da amanar zuciyarki? Wanda in an tambaye ki aka tsaye da ki a ranar lahira tsakaninki da zuciyarki, za ku yi shari'a. Kika sake har zuciyarki ta yau da ki ta bari kina tunanin ai wane tunda an tsayar min da shi shikenan, bara yin abin da na ga dama. Samarin suna nan su ma, wanda su ma suna da yawa irin hakan. Yana rage lokaci da wance a unguwa kaza, yana bata wa wance lokaci. Ita ta ɗauke shi da gaske zai aure ta, amma bata mata lokaci yake. Har ga Allah ta zaci zai aure ta, shi kuma ya san ba ita zai aura ba. Ai rage lokacin tasa yake yi a wajenta, ita kuma yana bata mata lokaci. Ina fata an fahimce ni bayanin da nake. Yana rage lokacin tasa da zai aura, ita kuma wannan din bata mata lokaci yake, ita kuma tana zaton ai da gaske ita zai aura. Yana bata mata lokaci, sannan kuma yana kashe mata lokaci. Shekaru za su iya ja, shekara ɗaya, shekara biyu, da haka da haka ta yi watsi da manemanta na ainihi ko na usuli, tana ta bashi dama, sai dai ta ji watakila sanarwa in mai ji ce, ko ta samu labarin ai yayi aure. To wannan na ƙaro ne a ciki saboda da yawa daga cikin samarinmu ko 'yan matanmu suna ire-iren waɗannan abubuwan. Ya kamata a ji tsoron Allah, a guji waɗannan abubuwan da ake yi na kashe lokaci, ɓata lokaci da kuma rage lokaci. Bayanan suna da dama. Idan Allah ya kai mu lokacin da waɗannan rubuce-rubucen namu za su fito, in ana bibiyar mu a rediyo duk za a ji su, za a ga tsare-tsaren da ya kamata a bi a gane waye mai kashe min lokaci ko bata min lokaci ko rage min lokaci. A'a, waye cancanta ma in bawa damar da zai shigo cikin rayuwata, waye cancanta in bawa damar da ni Wato in kula shi ma, ko in so shi, ko ya so ni, ko ma mu aure da shi gabaki ɗaya. Muna fata Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi a rayuwarmu da na 'ya'yanmu da na jikokinmu da kuma zamaninmu da zai zo a gaba. A zahirin gaskiya sai an yi da gaske, malamai sai sun yi aiki da ci gaba da wa'azantarwa, sannan kuma iyaye sai an yi aiki ƙwarai da gaske wajen tarbiyyantar da 'ya'ya da kuma jinsu a jika ta yadda za a fahimtar da su su kaucewa abin da bai kamata ba. Iyayye da ƙanne suna da abin rawar da za su taka wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu da kawar musu da sharholiya ko shagala ko shashanci daga cikin rayuwarsu, musamman ma 'ya'ya mata. Bar ganin cewar yarki ce kina shawarar da zaki bata, ko yarka ce ba za ka iya fahimtar da ita wani abun ba. A duk da dai matsi ko rashi ko talauci yana ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar zancenmu a wannan lokaci. Ɗa ne ya zo zance gurin 'yarka, watakila tana da buƙatar wasu abubuwan amma babu damar da za ta samu waɗannan abubuwan, shi kuma ya zo zai mata ko zai bata. Idan ƙani watakila kowa ya fita ya siyo wa yarsa ko ƙanwarsa jambaki ko jagira ko hoda, ba za ta buƙata a gurin wani saurayin ba. Idan yau ka tuna, ai wa'annan mata ne ƙanina, ni ina fita sana'a, su ba sa yi, suna jira sai abban ya musu wani abu. Shikenan, ba ni da kuɗin da sa musu 1000 ko data a waya, amma ga naira 50 50 ku saka kati, ko na siyo katin na raba musu. Zai kawar musu da wannan tunanin daga zukatan wasu. Ƙanne maza da mata na san suna jin mu a waje, don haka nake wannan kiran. Da fatan Allah ya sa abin da muka faɗa daidai a amfana da shi, waɗanda muka yi kusakurai Allah kuma ya yafe mana, ya gafarta mana daga gare mu ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sai mu je ga ainihin neman mafita da muka ce za mu duba a tsakankaninmu.